To, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na ƙaramar budurwa. Za mu ci gaba a cikin wannan shiri. To, madalla. Bari mu kalli wannan maganar a mahangar addini da kuma zamantakewa, social. Maganar addinin Musulun. A cikin Musulunci, aure ibada ne. Manufar aure a addini, kare mutunci da tsarkakewa. Yana hana zinace-zinace da wasu alfasha, zaman lafiya da samun nutsuwa. Kuma daga cikin ayoyinsa akwai ya halitto muku mateku daga cikinku domin ku samu nutsuwa daga gare su. Suratul Rum 21. Haihuwa da ciyar da al'umma gaba. Aure na haifar da zuriya da ci gaban Musulunci. To amma Musulunci bai tilasta aure ba, musamman idan mace ko namiji ba su da sha'awa a lokacin, ko kuma ba su samu wanda suke so da gaskiya ba. Idan mace ta ce sai ta gama cin duniyarta ko kuma ba ta son aure a yanzu, shin zunubi ne? Idan dalilin nata halal ne, kamar tana so ta mai da hankali ne akan karatu ko aiki ibada, to ba zunubi ba ne. Amma idan tana ƙin aure ne saboda girman kai ko wulaƙanta maza, wannan na iya kaiwa ga ƙyamar sunna, wanda kuma ba daidai ba ne. A mahangar zamantakewa a cikin al'ummarmu kamar Hausawa ko sauran 'yan Najeriya, ana kallon mace ne a matsayin dole ne ta yi aure. Idan ba ta yi ba kuwa, ana ce mata tana da jin kai, ta ƙi bin tarbiyyar gida, wata rana za ta gane gaskiya. Wannan matsin lambar yana sa wasu su yi aure ba da niyyarsu ba, wanda kuma ba shi da kyau. A gaskiya mace tana da ikon yanke shawara idan lokaci bai yi ba, ko kuma idan bata ga wanda bata yarda da shi ba. Amma dai wannan 'yancin ya kamata ya zamo cikin kima da girmamawa, ba girman kai ba. To, mu ɗan yi tunani. Wani lokacin budurwa takan ce ta gama cin duniyarta, ba wai tana nufin ta ƙi aure ba ne, sai dai tana jin ta gamsu da rayuwarta, ko kuma bata ga dalilin yin gaggawar aure a gurinta ba. Abin da ya kamata mu gane a nan shi ne, cin duniya ba da aure ba ne kaɗai, amma aure na daga cikin abubuwan da ke kammala rayuwa idan an yi shi da niyya mai kyau. Idan kana so ko kina son misali na mata a cikin Alƙur'ani ko hadisi da suka yi aure da waɗanda ba su yi ba, zan iya ƙarin bayani. Ina so in tabbatar maka da ilimi mai gina tunani, ba ra'ayi kawai ba. To wannan kenan. Mu ci gaba da kasancewa a cikin wannan channel ɗin mai albarka. Idan wannan shine zuwanku na farko, muna da buƙatar ku yi mana subscription. Muna tare da ku, ku kasance tare da mu da yardar Allah. Sai an jima.